Matan Madina. Ya ce ran nan sai matata ta min laifi, sai na daka mata tsawa, ita ma sai ta min tsawa. Na ce iye, ni mai gida kuma ki min tsawa? Ta ce kai ɗinwa me aka yi maka dan an maka tsawa? Malamin ka ma manzo Allah tsawa ake mishi a gidan shi, balle kai. Sai ce iye, ta ce yi. Sai ga yana da ya a gidan manzon Allah ai. Sai ce Hafsa ta shiga uku, ta kaɗe, ta lalace muku, ta ne wa manzon Allah tsawa. Nan da nan sai ɗibo kayan shi, dattijo gara da jamfa da wando da naɗi ne menene alkyabba. Nan da nan ya shirya ya taho gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ɗakin Hafsa. Ya ke Hafsa, da gaske wai in manzon Allah yana magana hakukan yi mishi tsawa? Ta ce yi. Ya ce manzon Allah, baki tsoron kar Allah ya fushi da fushin manzon Allah ki hallaka? Ta ce tsaya ka ji baba, wallahi manzon Allah ya mana abu gidan nan ma mukan yi gaba da shi tsawon wuni guda, har ma dare mu daina magana da shi. Umar ya ce sai abin ya girgiza ni. Ya ce sai ya samu wuri ya zauna, ya ce to ki saurara, kar ki taba fushi da manzon Allah, kar ki taba gaba da shi. Duk abin da kike so a duniya in kika tambaya babu, ni ki tambaye ni ubanki zan sai miki. Haka ya zauna ya mata nasiha, ya mata faɗa, ya mata kaza. To ga manzon Allah a gidan shi. Wannan zai sa a ainihin zargi waɗannan mata a tsine musu albarka. Ɗabi'ar rayuwa ana zaune wani lokaci sai kaga ana samun matsala. In aka samu matsala tsakanin kai da wani ɗan uwanka musulmi, dubi Sayyidina Muawiya, Allah ya yarda da shi. Dubi abin da yake cewa da ya karanta aya da Allah yake cewa wa naza'ana ma fi qulubihim ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan. In 'yan aljanna suka zo shiga aljanna sai mu cire duk wata ƙiyayya da gaba da ke cikin zukatansu baki ɗaya, sai a shiga aljanna ana 'yan uwan juna. In ba haka ba aljanna sai da zan bata da daɗin zama. Wane dama kana gaba da shi kuma shi ya zo kai ka zo, kaga sai a gaba daɗi. To akwai wata gada malamai suka ce kana ƙetare ta, duk wata baƙin hali da wani menene da ke zuciyarka sai ka kaɓe zube, sai ka shiga aljanna tas, baka jin haushin kowa, kowa bai jin haushinka. Jama'a mun gane wannan da kyau? Sayyidina Muawiya in ya zo ya karanta aya sai ce wannan aya ita za ta yi aiki tsakanin mu da ƴan uwan su Aliyu. Duk da suna faɗan a tsakaninsu, amma sun san wata jaraba ce Allah ya saka musu, don haka sai ba su yadda faɗan ya musu tasiri ba. Haka ake so malam wane da malam wane, dan an samu saɓanin fahimta, ana tafiya a tsari ɗaya, ana tafiya a sunna, ana tafiya kaza, sai wane ya abin da ake gaba daidai ba, ba warewa za a haɗa kai a kore shi a tsine mishi albarka. Duk abin da ya wargaza aikin da aka shawo wajen shekara 20 da wani abu ane kenan. Sai a zaunar da shi a mishi nasiha, sai aka yi mai nasiha, sai ya ce shi kam yana nan akan wannan abu. Sai a ce to shi kenan, tunda abin da ka zo da shi bai zama kafirci ba, za a ci gaba ana tafiya tare. Haka tsarin Ahlus sunna yake. Amma wane yayi kaza to a tsige shi, shi wannan da aka ɗora shi mala'ika ne? Shi kuma zai zo da wani halin negatively, shi ma a murɗe a ce gyara, ya ce a'a mu 'yan tazarce ne, haka za ta zarce ba kwana ba abin. Eh jama'a mun gane wannan da kyau? To ya jama'ar musulmi, mu san wannan da kyau. Don Allah al'umma musulmi mu ji tsoron Allah. In matsala ta taso, in kai ba malami ba ne ka ja bakinka kai shiru. Yanzu ka gani da ba manomi ba, ban san ƙwayar dawa nawa ake zubawa a cikin rami ba. Ƙarshen tan kaje ka bani sai maka ta'adi. Biyu ake zubawa ko uku, na zuba guda 10 fa, ko kuma in zuba rabin tiya. Ba aiki na ba ne. Da ni da kai yanzu girki ba harkan mu bace. Ƙarshen tan aka ce a saka sanwa, ƙarshen ta sai mu zuba tiya biyu. Kai da matarka za ku ci, sai a zuba tiya biyu. Baka sani ba, in matarka ta zo sai ta ɗibi gwangwani ɗaya da rabi ta sa. Duk abin da ba harkar ka ba, babu shakka an ka shiga za ka yi kuskure. To ku ji tsoron Allah jama'a. Sunna kuma ku sani da cewa wallahi sunna ita ce mutuncinmu. Kuma mu musulmi da muka ce za mu yi aiki da sunna, mu kaɗai ne za mu mutunta sunna, mu yi aiki da ita, mu kare ta. Wannan shine ainihin babban aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yayin da ya zama su yawo suke gari gari, kwararo kwararo, masallaci masallaci suke yawo suna tallan sunna. Sahabi Maliku dan Huwairith, Bukhari ya ruwaito hadisin shi, samari ne suka je suka zauna suka koyi karatu wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bayan kwana biyu Annabi ya ce Dawa dawa kuka baro a gida? Wannan ya ce na baro gyatumina da gyatumata, wato na baro uwata da ubana. Wannan ya ce na baro mai ɗakina da 'ya'ya, wannan kaza. Manzo Allah ya ce na ga kun fara sha'awar ku koma gida, ku koma garin ku, ku je ku karantar da su addinin musulunci, sallah kaza ku yi musu a lokaci kaza, amma in kun tashi koya musu sallah, ku yi musu sallah irin yadda kuka ga ina yi. Maliku dan Huwairith sai ce da muka komo ƙasar mu, ƙasar Kufa, ƙasar Iraq, aiki sai muka ga lalle ya dawo sabo. Dan haka Maliku ya rinka yawo masallaci masallaci, ya ce na zo ne da gaskiya daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce mu koya muku addini da ibada da sallah irin yadda muka ga ya ne. Ku tashi, ko da ba lokacin sallah ba ne, in koya muku sallah. Sai zo yana koya musu sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ainihin sahabbai suka ɗauka wa rayuwarsu kenan, yaɗa sunna da ba da ainihin gudunmawa akan haɓaka ta. Shi yasa babban abu da ake neman mutane su fahimta dangane da wajabcin bin Alkur'ani da sunna shine a je a koyi karatun Alkur'anin tukuna, kamar yadda Allah yake cewa ula'ika yatlunahu haqqa tilawatihi. Bayan Allah na gari suna karanta littafin Allah matuƙar karatun shi. Shin kun iya karatun littafin Allah yadda ya kamata, ko ana nan ana badan da magargada, ana karanta Qur'ani rabi da Hausa rabi da Gwaranci? Jama'a, mun gane wannan da kyau? Sannan a koyi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah yake cewa wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Manzo zai zo ya rinka karantar da su littafin Allah da hikima. Al-Imam Shafi'i, Allah ya gafarta mishi, ya ce malaman duk da ne karatu a wurin su na amince da su, na ji sun ce duk inda kalmar kitabu ta zo a cikin Alqur'ani tare da alhikma, ai sunna ake nufi. Wato Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ne don ya karantar da mutane Alkur'ani, ya karantar da su sunna, ya tsarkake su daga shirka, ya tsarkake su daga bid'a. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da ike kafin zuwan shi sun kasance suna bata manisancin bata mabayyani. Saboda haka matasa, dattawa, mata, 'yan mata, manyan malamai, wallahi wajibi ne a koma a je a koyi karatun littafin Allah, a koyi sunna. Ya ake karatun hadisi? Ya ake gane ma'anar shi? Ya ake iya gane ya inganta ko bai inganta ba? Ta wacce hanya za a bi a gane cewa wannan hadisi an shafe shi? Wace hanya za a bi a gane cewa wannan hadisin shi ya shafe wannan? Ta wacce hanya za a gane cewa wannan hadisi ya zo da hukunci ne a buɗe, wannan ya zo a tsuke, wannan ya zo da dunkulallar ma'ana, wannan ya zo da fassararriya? Babu shakka sai an je an koyi ilimi na mustalahul hadisi da ilimin usulul fiqh. Don ba haka ba, sai a zo ana burin za a aiki da sunna kuma ba a san sunnar ba. Ƙarshe sai a je a ɗibo abubuwan da ba sunna ba, sai a zo a ce su ne sunna. Abubuwan da suke ainihin ba su ne bid'a ba, sai a ce su ne bid'a, kamar yadda asarin al-Imam Darimi da isnadi ingantacce yake nunawa. Sahabi Abdullahi dan Umar a dan Mas'udin ya miƙe yana wa'azi cikin almajirai. Cikin wa'azin shi yake cewa an kusa a samu lokacin da za a ainihin wato haifi mutum a cikin bid'a, ya taso cikin bid'a, ya girma cikin bid'a, sa'an nan kuma ya ainihin tsufa a cikin bid'a. Randa duk wasu suka yi yunkurin barin bid'an nan, sai ya ce jama'a, kun ji fa za a bar sunna. Almajirai suka ce akar makallahu, yaushe haka za ta faru? Yanzu nan haka za ta faru a duniyan nan? Ya ce babu shakka haka za ta afku. Sai suka ce ala gafata malam, ka faɗa mana alamomin da za mu gane cewa irin wannan bala'in ya kusa samun duniya. Sai ce in kuka ga makaranta sun yi yawa, ga karatu ana ta yin karatu amma ba a fahimtar ilimi, don akwai bambanci tsakanin karatu da ilimi. Ko Bature yana da bambanci tsakanin knowledge da education. Ga dai karatu rarara ana yin karatu, to amma ana fahimtar ilimin da ke cikin karatun ko ba a fahimta? Misalin mutumin da ya je karanta mathematics da biology da physics da chemistry, sai a ce ya yi karatu, amma kawai daga haka sai ka kira shi likita? Ba za ka kira shi likita ba. Amma yayin da ya iya fitar da ilimin likitancin da aka koya mishi ta hanyar waɗannan ilimomin fa, sai a ce ya zama likita. Yanzu ya tashi daga karatu kenan, ya samu ilimi a cikin karatun nashi. To haka al'amarin ne yake, jama'a.
Ibn Mas'udin ya ce za a samu yawan makaranta, amma masu fahimtar addini za su yi ƙaranci. Don haka sai zan mutum ya karanta aya Alƙur'ani bai fahimci me take cewa ba. Mutum ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai fahimci abin da yake cewa ba. Ya ce sannan za a samu aminai za su yi ƙaranci, masu amana za su zama 'yan kaɗan ne a cikinku. Sannan sarakuna za su yi yawa, sarauta kaza, sarauta kaza, sarauta kaza. Wani an naɗa shi Sardauna, da dai Sardauna a ƙasar nan kowa san guda ɗaya ne, amma yanzu Sardauna har a ƙasa arna an samu Sardauna, Sardaunan tudu da na kwari da na wane ne da na wane ne. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Idan kuka fahimci wannan da kyau jama'a, sai mu gane cewa gaskiya saboda Allah wannan zamani da Ibn Mas'udin yake ishara gare shi, babu shakka akan cewa ya zo ko kuma ya kusanto matuƙar kusanci. To yanzu wane mataki aka ɗauka akan maganin irin waɗannan bala'o'in? Domin waɗannan yaran da ake karantarwa a Islamiyya kuke ganin su 'yan Islamiyya, nan gaba ba su ne shehunan malamai ba? Ba su ne shugabannin ƙungiya kaza ba? Ba su ne 'yan majalisar malamai na ƙasa gaba ɗaya ba? Ba su ne ashe wane shiri za a yi musu yadda ba za su samu kansu a cikin shirme da bankauran da ake samun wasu da dama suke faɗawa ba a yanzu? Babu shakka sai an kasance an yi aiki da waccan aya da yake cewa wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Lallai ne a tsaya a karantar da mutane tsantsar ilimi na Alqur'ani da sunna, tare da cewa a zamanin da mutane suna cikin bata. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Yana daga cikin abubuwan da ainihin wato yake nuna wajabcin bin Alqur'ani da sunna shine ka lazimci aqida irin wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da sahabban shi suke akai. Gaskiya saboda Allah wannan kam babu makawa, babu shakka aqidar ka ta dace da aqidar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ba haka ba babu shakka kayi asara. Karka je ka ɗauko aƙida irin ta mutaakhirin waɗanda suka zo daga ƙarshe, sakamakon haka su ma suka zo suka ruɗe a cikin waɗannan aƙidoji nasu, suka samu kansu a halin fitina, suka samu kansu a halin musiba ta rigingimu dangane da abin da ya shafi imaninsu, har aka samu wani daga cikinsu ya zo mutuwa. Babban malami ne ƙwararre a cikin ilimi na usulul fiqh da ilmul kalam, amma ya ce wallahi shi bai san da irin imanin ma da zai je wurin Allah ba, saboda ya je ya ɗibo wasu abubuwa dama da hagu dangane da lalatattun aƙidoji sun zo sun tarwatsa masu nagarta da ke tare da shi. To gaskiya saboda Allah wajibi ne a karantar da mutane aƙida ta Ahlus sunna, kuma aƙida Ahlus sunna ɗin masu bin ainihin salaf, wadda wannan aƙida ta kaɗaitu ne ko ta taƙaitu ne akan bin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yadda Annabi da sahabban suka fahimta. Misali, akwai hadisul jariya wanda ya zo cikin Sahihu Muslim. Wani dattijo cikin sahabbai zo ya ce, ya manzon Allah, ina da baiwa da temin laifi, na ainihin sa tsumangiya na fyaɗe ta, ta faɗi tana can ta galabaita, na yi nadama na so in yanta ta, amma ina sauraren in ji me zaka ce. Annabi ya ce aje a zo da ita. Da aka zo da ita, Annabi ya ce, ke ina Allah yake? Ta ce Allah yana sama. Manzo Allah ya ce ni wane ne? Ta ce kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Manzo Allah ya ce atiqaha fa innaha mu'mina, ka yanta ta, wannan baiwa mumina ce. Yanzu wannan mata a halin tambaya ne Annabi ya ainihin nemi da te jawabi. Jawabin da te babu shakka inda kuskure ne Annabi ba zai ja baki ya shiru ba. Ta ce Allah na sama, to duk aƙidar mutumin kirki musulmi wajibi yadda cewa Allah maɗaukakin sarki yana sama. To amma ka ce Allah yana ko'ina da zatin shi, babu shakka wannan wata bid'a ce da ka ƙirƙiro ta daga baya, kuma ka ƙirƙiro ta ne don ka samu kai ga wasu buƙatu naka. Domin masu irin waɗannan aƙidojin su ne suke wanyewa ga aƙidar hululiya ko aƙidar wahdatul wujudi, cewa komai Allah ne, ko kuma Allah yana shiga cikin komai, don haka zai iya yiwuwa wane yana magana Ku kuna jin maganan nan cewa mummunar magana ce, sai ce ai Allah ne ya sauka cikin shi yake wannan magana, don haka yardajiyar magana ce. Labudda, babu shakka, duk wani ɗan bid'a da ya kafa wata bid'a, wallahi akwai wani romo da yake ƙoƙarin ya sha a ƙarƙashin wannan bid'a. Na daga cikin bid'ar 'yan bid'a, ai ba su son a ce wai annabi ya mutu, sai a ce wai annabi ya faku, wai annabi irin ka ne zai mutu ya je kwanta a kabari har sai kiyama ta yi sannan a tashe shi. To yanzu wannan aƙida ta saba ma nassin Alƙur'ani da sunna da kuma fahimtar da su magabata suka tafi akai. To amma ƙirƙiro wannan aƙidar akwai fa'idar da ake samu, domin masu wannan aƙidar su ne an jima za su zo su shimfiɗa maka ƙyalle bayan sun yi magariba ko isha ko sun idar da juma'a, sai su da'awar cewa ai shi annabin da khulafa'ur rashidunan suna halarto wannan ƙyallen su zauna. Ko da yake mun fara jin shehin su ya fara inkarin wannan maganar. To shehi kai ya manta cewa ba fa 'yan shekara 15 ba ne a duniya. Waɗanda suke sauraren shi babu shakka 'yan shekara 20, 30, 40, 60 ne waɗanda sun karanta kuma sun ji daga bakin shehunan masu wannan aƙidar. Sai dai in an gyara a fito a ce an san cewa waccan katobara aka yanzu kam an gyara. Amma shehi ya fito ya ce wannan magana ƙarya ce, ba su faɗa ba, ba ta a littafinsu, wallahi shehi ya yi ƙarya duk da girman naɗin shi da tasbahar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Ya zo cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, jama'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin cewa wasu samari sun taɓa yin tafiya, dare musu a hanya, ga duhu ga kuma hadari ya taso da ruwa gadan-gadan, suna tsakiyar daji. Suka tabbatar ba inda za su yi gaba ko baya su samu mafaka, sai suka ga dutse kusa da su, sai suka shiga cikin kogon dutsen suka zauna. Da suka zauna cikin kogon nan, sai Allah cikin tsarin shi ya tunkuɗo wani dutse daga can saman wannan dutse ƙarami, sai ya zo sai ya toshe ƙofar kogon da suka shiga. Da yake bayan Allah ne na gari, Allah kuna cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu, Allah shi ke amsa wa mai halin kuncin buƙata idan ya kirayi Allah. Duk yadda zaka tarbiyanci almajiranka ko matarka ko 'ya'yanka ko jama'arka, ka tarbiyyance su, ka haɗa zuciyarsu da Allah, duk inda suke sun san cewa Allah na nan. Amma matarka ce ka tsoratar da ita kanka, kana fita gida ta tabbatar da cewa ka tafi wurin aiki ko gona ko ka tafi wurin wa'azi, sai ta sheƙe ayarta. Kana dawowa kafin ka ainihin aje motarka ta yi alwala, ta zauna da hijabi, ta tasa carbi a gaba, sai ka ce kai ka samu mata zakira, nan ko fasika ce. Amma tsoratar da ita Allah ka gani, inna Allah hayyun la yamut, Allah rayayyen sarki ne baya ainihin mutuwa. Sannan kuma wattaqullaha allazi tasaaluna bihi inna Allah ka wal arhama inna Allah kana alaikum raqiba. Duk abin da kake Allah yana kula da kai, sakawa ƴaƴanka wannan tunanin. Don haka waɗannan bayan Allah yanzu gashi sun samu kansu a halin tsirkukin kogo ya danne su. In ka yi ihu, Bahaushe ya ce ihunka banza ba a ji. Ƙarfi kuma kana da ƙarfi ne in kana danna abu ƙasa, amma duk abin da kake danno shi sama kana cikin rami baka da ƙarfi a kan shi. Don haka ba za su iya takurewa su tunkuɗo wannan dutse ba. Sai ɗaya daga cikinsu ya natsu ya ce ku saurara, kowa ya koma baya ya tuno aikin alheri da ya taɓa tsakanin shi da Allah, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah ya fishe mu halin da muke ciki. Na farko ya tuna ya ce ni kam dai ya Allah ina da uwata da ubana dattawa tsofaffi matuƙa, nakan tafi nemo musu abinci. Wata rana neman abincinsu ya ja ni har ban dawo da wuri ba, sai da dare ya kai matuƙa na dawo na samu sun gaji da jira na sun yi bacci. Na tsaya a kansu ina sauraren su farka domin su samu wannan nono nasu ko kuma wannan abinci nasu su ci. ‘Ya'yana da bayina suna da buƙata, suna kukan yunwa, amma na hana su har sai da alfijir ya fito, iyayena suka farka, suka sha, suka ƙoshi, sannan na ba da ragowa ga ‘ya'yana da matana da bayina. Yanzu wannan ya yi aikin alheri ko bai aikin alheri ba? Ya yi aikin alheri, domin babu wanda ya fi uwa da uba bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Allah ya hukunta cewa kar ku sake ku bauta kowa sai shi, iyayenku kuma lallai ku kyautata musu. A wani wuri Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa wassainal insana biwalidaihi husna. Ya kai mutum, mune maka wasiya, muna jan kunnanka ka kyautata wa iyayenka. Fa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In iyayenka suka nemi rikici da kai akan ka bi abin da baka da ilimi akai, Allah ya ce duk da iyayenka ne, kar ka sake ka bi su akan wannan abu da ya zan baka da ilimi akai. Amma duk da haka sai Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Iyayenka ne, ka kyautata musu a duniyan nan, ka mutunta su, ko maguzanci suke, ko kiristanci suke, ko bid'a suke, ka kyautata musu da gwargwadon haƙƙi. Amma biyayya fa wajibi ne zaka ainihin bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kam kyautatawa ce. Wannan mutum ya kyautata da ya zan ya kula da iyayen shi, ba ma kula da iyaye ba kaɗai, ya gabatar da iyayen shi akan matan shi da 'ya'yan shi da bayan shi. Tsakaninka da Allah, sallan nan da ta wuce ka siyo wa matarka zanin 7,000, ka siyo wa uwarka atamfan ₦800. Wai ai ita tsohuwa ce. Wannan tsufan naka nata, ko ka san sakamakon kai da 'yan uwanka ne ta takwarkwashe ta koma haka? Haka babanka ya auro ta? Hanci na zubar da majina haka ya auro ta? Ba sakamakon kai ne ka tsotse nonanta, ka yi mata kashi a kaza tun tana ado har ta haƙura. Tun in ta face majina za ta share da takarda, za ta wanke, in ta share sai ta share a kwankwason zaninta. Saboda ita dai yaya za ta yi ta ga ka rayu. Wannan mutum kyautata wa iyaye da yi, sai ya ɗaga hannu ya tawassuli da wannan aiki na alheri. Ya Allah, saboda mutunta iyayena, gabatar da iyayena da nake akan kowa, Allah ka fishe mu daga halin da muke ciki. Sai Allah ya karɓi addu'ar shi. Amma dan ka san duk al'umma so ake kai ya haɗu, a haɗu, a haɗa ƙarfi, a haɗa ƙarfi. Addu'ar shi shi kaɗai wannan mutum bata isa ta biya buƙatar su duka ba. Haka yadda muke rayuwa a ƙasar nan. Wane ya addu'a, wane ya addu'a, mata su yi, tsofaffi su yi, malamai su yi, 'yan boko su yi, 'yan kaza su yi, sai ku ga buƙata ta biya. Amma a ce a zuwa na ku yi mana addu'a, ko kuma ku koma GRA kuna fasikanci, ko kuma ku tafi gantali Ingila da sauransu. Za ku yi wa Allah wayau ne? Ba za ku yi wa Allah wayau ba. Don haka addu'a ta karɓu amma buƙata duka bata biya ba, sai dutse ya matsa, kogo ya ɗan buɗe kaɗan. To sai ce ni kam alhamdulillah na yi irin ta gudunmawar. Wani kuma ya caza, wani ya caza, shi kuma ya jarabtu da son wata yarinya ne ya zina da ita. Ya shiga ya fita ya hau ya sauko, duk yadda zai juya, ita kuma baiwa Allah ce ta ƙi yadda. To ya za a yi? Ran nan sai halin kuncin rayuwa ya tasa ta a gaba. Kuɗin makaranta ne ba ta da shi, registration ne ba ta da kuɗi ne, za ta sai kaza, za ta sai bukatu dai ga sunan. Sai ta zo ta ce to yau kam ta dai ba da kai, bori ya hau, Allah ya kiyaye. Ya ce ya ɗibi dinare 100,000 ya bata. Dinare 100,000 jama'a yanzu in bai kai miliyan ba kaɗan ne zai gaza, in ma ba ya fi ba. Dinare 100,000 ya ɗauka ya bata, domin duk dinare ɗaya ya kai kwatankwacin 4,000. A ga dinare 100,000 wajen kusan miliyan 4 za ka neme shi kenan. Ka duba don Allah, ya ɗauki maƙudan kuɗi millions ba don kuma ba don ya zina da ita, wanda kuɗin sun ishe shi ya aure ta, kwatankwacin abin da ake a yanzu. Sai ga mutum ya ɗauki kuɗi ya baiwa yarinya ₦50,000, ₦200,000, 500,000, ya sai mata gida, ya sai mata kaza, ba don komai ba wai farkashi ce yana zina da ita. Yana can kuma ya bar uwar shi an ɗauke wuta a ƙauyensu, ya kasa sai mata janareta na 80,000. Wai ita uwar shi ai tsohuwa ce, tunda dai ita a fitilar kwai ta haife shi, wai ta mutu a cikinta. Imana fassarar maganar kenan. In ba haka ba, an ce kaka siyo uwarka janareta ne, akwai inda karatu ya ce haka? Ina malamai? Ka siyo wa uwarka janareta, ka zo ka kawo ka kafa mata, ka sai mata fridge, ka kawo ka kafa mata, ka sai mata fanka, ka sa mata AC, ka sa mata komai, ka mutunta ta. A'a, wai sai ai wai su mutanen da ne, su mutanen da an yi su ne su wahala, su rayu a wahala, su mutu a wahala, su je su haɗu da wahala a lahira. Ko kuma an yi ku ku ji daɗi. Ka gani? Haka ya ɗibi maƙudan kuɗi ya bata.
Amma da ike ta tarbiyyantu da bin Allah, ya tsuguna a kanta, ba abin da ya rage sai ya zina da ita. Ta ce, bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka sake ka buɗe abin da aka rufe sai da haƙƙin shi. Wato aƙidarta ta musulunci da kyakkyawar tarbiyya ta lazimta mata ko dubu nawa aka bata, ko miliyan nawa aka bata, farjinta bai halatta ba, haramun ne. Shi kuma da yake da sauran imani tare da shi, nan da nan sai makyarkyata ta kama shi, jikin shi yana ɓari. Ya ji an ce ya ji tsoron Allah, sai kuma ya ji tsoron Allah. Nan da nan ya ɗaga ta, ya ce kuɗin da ya bata ma ya yafe mata. Wancan ya samu Allah ya biya musu buƙata ta hanyar biyayya iyaye. Yanzu wannan shi ma ya samu shiga ta wurin Allah ta hanyar ƙin saɓa ma Allah Maɗaukakin sarki. Haka al'amarin yake, kamar yadda malamai suka faɗi cewa kamar yadda wane zai bauta ma Allah, ka je ka same shi gaban Allah, haka wane ma in ya takura kanshi daga sabon Allah, haka za ka ga sun haɗu a gaban Allah gaba ɗaya. Sai daga hannu, ya Allah, abin nan da ya yi, in dai har Allah ya karɓa, aikin alheri ne saboda ya ƙi yin fasikancin nan, Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe musu halin kunci da suke ciki. Kogo, dutsen nan ya ƙara matsawa daga ƙofar kogo.
اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. سبحان ذي الملك والملكوت،